أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya sake tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman bin Auf, wanda yake unguwan Zango ta Yamma a nan cikin garin Bauchi, a wannan rana ta 12 ga watan 1 shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da ranar 30 ga watan 7 shekara ta 2023 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Mun haɗu ne domin mu ci gaba da karatu ta daura cikin wannan littafi mai suna Hadhihi Hiyal Faida, wallafan Addoktor Muhammad Thani Rijiyar Lemu, wanda yake gudana ƙarƙashin jagorancin Sheikh Hassan Uthman Zango. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau insha Allah ta'ala muke sa ran mu kammala. Allah kuma ya kaddara mana mu kammala ɗin. Allah ya sauƙaƙa mana lamuran. Za mu tashi kan shafi na 133. Haka ne? Ko da huɗu ne? Sabi'an ko? To ni ɗan ban nakan duba da ukun nan ban ni daga 134 ma ni na ɗauko. A afuwan afuwan. Kamar mun karanta sabi'an ɗin ko? Aina huwa? Ok, na gane. Na bari na duba zan baka yanzu insha. A 133. Sabi'an ya ce na bakwai. Anna hunaka ma yubtilu hadha ta'wila. Yace anna hunaka ma yubtilu hadha ta'wil. Lallai akwai abun da ke lalata wannan irin fassara. Fassaran da wannan ɗalibi na Dr. Muhammad Sani yayi akan faɗinsa na wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Ok, ɗalibin Inyas kai. Ɗalibin wa nace? Ok, ai. Ɗalibin Sheikh Ibrahim Inyas. To yana wato yana masa raddi na cewa wannan fassara bai yi ba. A cikin raddin da ke masa ya zo gaba ta bakwai, ya ce sabi'an ta bakwai, anna hunaka ma yubtilu hadha ta'wil. Lallai akwai abin da ke lalata irin wannan fassaran min asasihi, tun daga tushensa, ya zama na ba wani abin da za a karɓa cikin irin wannan fassara. Ya ce min kalami Sheikh Inyas nafsihi, ya ce abin da ke rushe wannan fassaran kuma za a samo shi ne a maganan shi Sheikh Inyas ɗin da kansa. Faqad ja'a anhu fi ba'd abyatihi, domin ya zo daga shi Inyas ɗin a cikin wasu abyat ɗinsa, qauluhu, faɗinsa, wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Yace wa inna khututi, haƙiƙa rubutuna da na rubuta da hannuna, lil anami sa'adatun, wato rabo ne ko kuma tsira ne ga talikan bayi, wato ga mene mutane. Falam yashqa yawman, ba zai taɓa taɓewa ba koda da rana ɗaya ne, marra'ani, duk wanda ya ganni, wa khatiya, ya ga kuma rubutuna. An gane?
To kun ga wancan fassara, wannan baiti ya rusa shi saboda ya ƙara jaddada abin da aka faɗa a can. Ya ce fazdada ighalan huna, a nan sai ya ƙara nitsewa, ya ƙara guluwi. Wa adda, sai ya ƙirga mujarrada ru'yatihi wa ru'yati khatihi, ka gan shi kawai ko ka ga rubutunsa, dalilun li sa'adatin ra'i, wannan hujja ce a gunsa na samun rabon wanda ya gani ɗin. Wa nafi shaqa'i anhu, kuma ya kore masa duk wani nau'in taɓewa. Wa zalika lil anami kullihim, wannan kuma fa ma dukkan talikai ne gaba ɗaya. Wa yashmalu mantuqul lafzi, wato lafazin da aka sake shi haka, abin da lafazin ya faɗa ya ƙunshi almu'minina wal kafirin, muminai da kafirai, an gane, as-salihina wa talihin, ya ƙunshi salihan bayi da kuma waɗanda ba salihai ba, fasikai kenan, lalatattu. Fa aina ya ta'atta li Sheikh Abubakar Atiq ta'awila hadha kalam? To ta yaya Sheikh Abubakar Atik zai iya samo fassara na wannan magana bi mithli ma awwala bihi kalamahu sabiq, kaman yanda ya fassara yayi tawili na maganansa da ya gabata? In yayi tawilin wancan, to wannan ta ina zai yi tawilinsa? Ya ce walidhalika, saboda haka ne ma, lamma ra'a anna mithla dhalika ta'awil, a lokacin da ya ga irin wannan fassara, la yumkinu an yarida huna ala hadha an-nass sarih, ba zai taɓa yiwuwa ya zo a wannan baiti da ya wato da ya zama nassi ƙarara alwadihi, wanda yake fili, laja'a ila babil karamati. To a wannan baiti sai ya koma babin karama. Karama ai abu ne da ya saba wa al'ada ko? Liyu'alliqahu bihi, domin ya rataye baitin da wannan karama. Wa yadda'i anna inkarahu, kuma yake ikirarin cewa mutum ya musanta irin wannan maganan, inkarun li karamatil auliya, kaman yana musa karamomi ne na mene? Waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Faƙala, sai ya ce ga abin da shi Sheikh Abubakar Atik ya faɗa, ya ce wa ƙauluhu, faɗinsa da ya yi, fa inna khututi lil anami sa'adatun, haƙiƙa rubutun hannuna rabo ne ga dukkan talikai, ila har zuwa ƙarshe, min babil karamati, wannan kan yana cikin babin karama ne, allati yukarrimu Allahu biha awliya'ahu, wadda Allah maɗaukakin sarki yake karrama waliyansa da irin waɗannan. Fala ibrata, saboda haka ba da mu wani damu ba, ba za mu lura ba, liman yunkiruha, ga duk wanda yake ƙaryatawa, ya je ta ƙaryatawansa, mu mun san karama ne. Wa huwa fi qawlihi dhalika mutahaddithun bi ni'matillah, wato shi Sheikh Ibrahim Inyas a wannan maganan san kamar mai ba da bayani ne akan ni'iman da Allah ya masa, allati an'ama Allahu biha alaihi, wadda Allah maɗaukakin sarki wannan ni'iman a kansa, wa akramahu biha, Allah ya karrama shi da wannan ni'iman. Wal karamatu ja'izatun aqlan wa shar'an, ya ce kuma karama abu ne da ya halatta a ƙwaƙwalwa da kuma a shari'a, bittifaqi ahli sunnati, da ittifaƙin ahli sunna gaba ɗayansu. Kun ji inda ya koma ko? Saboda wannan ba za ta fassaru a bata ma'ana na zahiri ko baɗini ba, sai aka kai ta yawwa. Ya ce wa hadha kalamun la wajha lahu albatta, wannan magana ne da bai da wani wajahi kwata-kwata, kwata-kwata ba shi da wani wajahi. Idh la ya'du an yakuna da'wa, domin bai wuce ya zama ikirari ba ne, la ya'jazu anha kullu ahadin, da kowane mutum ba zai iya gaza yin irin wannan ikirarin ba. In ka ga dama kai ma za ka yi. An gane? Ya ce famin aina lahu, a ina ya samo dalili, annallaha akramahu, cewa Allah maɗaukakin sarki ya karrama shi, bi anna marra'a khattahu, cewa duk wanda ya ga rubutunsa, wa ra'ahu, ya kuma gan shi, sa'idun, mai rabo ne, la yashqa yawman, ba zai taɓa taɓewa ba ko da rana ɗaya. Wa illa, ya ce in kuma bai kawo dalili ba, to fali kulli ahadin, kowane ɗaya a cikin mutane, an yadda'iya ma ya sha'u min almanzilati, ai zai iya ikirarin duk abin da ya so na matsayi, wal qabuli, da kuma samun karbuwa, inda Allah, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'ida atba'ahu, Ya kuma yi alkawari ma mabiya bayansa, wal mu'minina bihi, da wanda suka yi imani da shi, ya musu alkawari bis sa'adati, da samun rabo, wal falahi, da kuma samun rabo. Sa'ada rabo ne, falah ma rabo ne. Bi mujarradi ru'yatihi, kawai dan ya gan shi, aw ru'yatina alaihi, ko kuma ya ce dan ya ga takalmansa. An gane? Wani ma zai iya fitowa ya faɗi haka. Aw ru'yati darihi, ko ma ya ce ya ga in ya ga gidansa, an gane ko? Aw mazra'atihi, ko in ya ga gonansa, aw dabbatihi, ko in ya ga dabbansa, wa nahwi zalika, da wasu abubuwa makamantan waɗannan. Fa in ankara alaihi munkirun, idan wani ya zo ya masa musu ya ce ba haka ba ne, ƙarya kake yi, ƙala, sai ya ce inna zalika min karamati, ai wannan mana daga cikin karamominsa. An yudafi'a anhu bidhalika, au yudafi'a anhu bidhalika, ko kuma wato ya kare shi da irin wannan magana. Wa zai kare shi? Man yuhibbuhu wa yujilluhu, duk wani wanda yake son sa yake girmama shi, sai ya kare shi ya ce a wannan karamomin shehi na ne. Thumma ya'tabiru al-munkira alaihi munkiran li karamatil awliya, kuma in ya faɗa haka sai ya ɗauki duk wani wanda ya ƙaryata abin da ya faɗan nan ya ƙaryata karamomi ne na waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce to la shakka anna hadha hura'un, babu kwakwanto wannan magana shirme ne kawai. La yumkinu sama'uhu, wato la yumkinu sama'uhu fadalan min qabulihi, sauraron sama bai dace ba, barantana a ce har an karɓe shi. Fa inna karamatil awliya, domin karama na waliyan Allah, laysat di'an, an gane, ba wai ikirari ba ne, su ba ikirari suke ba. Wa inna ma hiya khawariqu, iyaka karamomin wasu abu ne da suka saba wa al'ada, su ne khawariq, jam'i na khariqun. Khawariq wasu abu ne da suka saba wa al'ada, yujriha Allahu ta'ala, wadda Allah maɗaukakin sarki yake gudanar da su, ala yadi abdin mu'minin salihin, a hannun bawa wanda yake mumini kuma salihi, muttabi'in lishari'ati, wanda yake bin shari'a, shari'an kuma kitaban wa sunnatan, na Qur'ani da kuma hadisai. Wa amma da'awi wal amani, amma irin waɗannan ikirarin da kuma irin waɗannan burace-buracen, falam yaqul ahadun bi annaha min babil karamat, ba wani cikin malamai masana da ya ce hakan yana cikin babin karamomi. Wa karamatul auliya'i ma'rufa, sai ya ce wato karama na waliyai abu ne sananne. Zakara kathiran minha Hibatullahi Lalaka'i, al-Imam Hibatullahi Lalaka'i ya ambaci da yawa daga cikin waɗannan karamomin fi kitabihi, a cikin littafinsa mai suna Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunna, shahararren littafi a wurin ɗaliban ahli sunna ko, bi asanida marwiya, bi asanida me damu ce, marwiya tan ko marwiyatin, bi asanida marwiyatin, hakaza, bi asanida marwiyatin, da isnadi, bi asanida marwiyatin, da mene isnadi wanda aka rawaito su. Walaysa minha ma huwa min jinsi da'awi, amma duk a cikin nau'ukan karaman da ya kawo da dalilan bai kawo wani abu wanda yake jinsin ikirari kawai ka fito ka ce kai waliyi ne, kana da karama kaza, sai a yadda. Ya ce na'am, ya ce tabbas, law shahida nabiyyun muhan ilaihi li abdin min ibadillahi salihin, law shahida nabiyyun muhan ilaihi, da za a samu annabi wanda ake masa wahayi zai ba da shaida li abdin min ibadillahi salihin, ma wani bawa cikin bayin Allah salihai, bi anna marra'a khatta zalika abdi, wannan annabin da ake masa wahayin ya ce duk wanda ya ga rubutu na wannan bawa fa huwa najin, to lallai ya tsira. An gane ko? Lallai ya mene? Lallai ya tsira. Laƙulna, to da a wurin sai mu ce inna zalika karamatun, lallai tabbas wannan karama ce, akrama Allahu biha hadha al-abdi, wanda Allah madaukakin sarki ya karrama wannan bawa. Idh kalamul anbiya'i wajibu tasdiqi, domin maganan annabawa dole ne a gaskata ta, ko ta yi daidai da hankali ko ba ta yi ba. An gane ko? Wa hadha ma lam yakul lishaykh Inyas, wannan kuma shine daman da Sheikh Inyas baya da shi.
An gane? Bai samu wani annabi da ya ce wanda ya ga rubutunsa ya samu kuɓuta ba. Hatta yalzamana tasdiquhu fi dhalika, barantana a ce ya wajabta mu gaskata shi akan haka, wato ya wajabta mana gaskata shi akan haka. Bal ya ce ba ma haka ba, inna zalika min babi tazkiyatin nafsil manhiyyi anha. Yace in muka ɗauko maganan sama muka ɗaura a shari'a, za mu ga yana babin mutum ya tsarkake kanshi ne, wadda kuma musulunci, wato musalama ya hana wannan, musulunci ya hana wannan. Sai ya ce wa yabdu anna Sheikh Ababakar Atiq, ya bayyana a fili cewa shi Sheikh Abubakar Atiq adraka anna hadha al-kalama sadira min matbu'ihi. An gane, ya fahimci cewa wannan magana da ke fitowa daga mabiyan shi Sheikh Inyas yu'sa ala ta'awili, wato an gagara fassara shi, a bashi tawili, a mene murɗa shi. Mithlu ta'wili qawlihi, kaman yanda yayi tawili ya murɗa faɗin sa, wa man yuhibbuni wa man yarani. Falaja ila babil karamati, sai koma babin karama, la'allahu yajidu minha makhlasan, mai yiwuwa yana ga zai samu mafita a wannan babin karaman. Yace walakin haihat, sai dai har abada ba zai samu wannan mafitan ba. Wa yabdu anna talamidahu, yana bayyana a fili cewa lallai ɗalibansa qad amanu bi hadhihi al-akadhib, hakika sun gaskata irin waɗannan ƙarye-ƙarye, irin waɗannan ƙarerayi. Bal sarat indahum mamdahatan, ya ce ba ma haka ba, wannan irin maganganu ya wayi gari a gunsu ya zama abin yabo ne, mamdaha abin yabo, yamdahunahu biha, wanda suke yabon shi da shi, fi ash'arihim, a waƙoƙinsu. Fa hadha talmizuhu Muhammad Thani al-Kafangi, ganan ɗalibinsa Muhammad Thani al-Kafangi, yu'akkidu dhalika, yana tabbatar da haka. Fa yaqulu, sai yake cewa hani'an liman qad zarakum aw ahabbakum fala budda an taghshahu anwaru waslati, hani'an liman ra'akum aw khututakum sa'idun fala ta'tihi ashumu shaqwati. Yace hani'an, ina taya murna, liman qad zarakum, ga duk wanda ya samu dama ya ziyarce ku ya gan ku, aw ahabbakum, ko wanda bai samu daman ziyartan ku ba amma ya so ku, to waɗannan kan fala budda an tarshahu, dole wajibi ne ya lulluɓe shi. Me zai lulluɓe shi? Anwaru waslati, duka wasu haske na wusuli. An gane ko? Hasken wusuli zai lulluɓe shi ta ko'ina, zai isa inda ake buƙata. Ya ce hani'an liman ra'akum, haka kuma ina taya murna ga duk wanda ya ganku, au khututakum, ko kuma ya ga rubutunku, sa'idun, wannan kan mai rabo ne, fala ta'atihi ashumu shaqwati, lallai mashuna mashi masuna za a ce ko lallai masu ne ko to na yi jam'in yara kenan. Fala ta'atihi ashumu shaqwati, dukkan wasu masu na taɓewa ba za su taɓa zuwa gare shi ba, ba za su iso gare shi ba. Kun ga shaidan zai gama harbinsa dan ya ga mutum ya taɓe bai isa ya aikata haka ba. Ya ce wa hadha aidan tilmizuhu, wannan ma ɗalibinsa ne, a Sheikh Ahmad At-Tijjani bin Uthman Al-Kanawi, Sheikh Ahmad Tijjani ɗan Uthman ɗan garin Kano, yadda'i bi anna sa'adata wal fauza, yana ikirarin cewa samun rabo fi ru'yatihi shine yana cikin ganin Sheikh Inyas, hatta walau kana ra'ihi kafiran, yake ce koda kuwa wanda ya gan shi kafiri ne. Ya ƙulu, yana cewa wa ru'yatuhu fawzun kabirun wa maghnamu wa sa'adun lira'in law ra'ahu kafuru, mahabbatuhu sa'adun wa suhbatuhu hudan yathubu wa ma ghaba al-bashiru nadhiru. Yace wa ru'yatuhu, ganinsa shi Sheikh Inyas, fauzun kabirun, wannan rabo ne mai girman gaske, wa maghnamu, kuma ganima ne, wa sa'adun, kuma sa'ada ce, lira'in, ga duk wanda ya gan shi, laura ahu kafuru, ya ce kai ko da mai kafiri ne ma ya gan shi, an ce kafur ala wazani fa'ul, kafirin ma wanda yake oga ne a kafircin, to ko shi ne ya gan shi, to lallai ya samu sa'ada. Mahabbatuhu sa'adun, san shi wato san shi rabo ne, wa suhbatuhu hudan, wato tarayya da shi shiriya ne, yathubu, yana ba da lada akan haka, wa ma ghabal bashiru nadhiru, Ba abin da ya wato mai yin albishir da mai yin gargaɗi bai taɓa ɓuya ba, wato wannan matsayi nashi bai taɓa ɓuya ba. Kun ga albashiru nadhirun zai zama shi Inyas ɗin kenan. Ya ce wa huwa bidhalika, wa huwa bidhalika, shi ɗin nan da samun wannan matsayi, yatimmu lahu kamalu khilafati Sheikh Ahmad Tijjani, shine cikan kalifancin Sheikh Ahmad Tijjani zai gama cika masa, zai gama tabbata masa. Alladhi ya'tabiruna ru'yatahu huwa al-akhar, wanda shi ɗin ma Sheikh Ahmad Tijjani suke ɗaukan ganinsa damanan, kamar lamuni ne, allamun cewa mutum lidukhulil janna, na cewa zai shiga aljanna, hatta law kanat ru'yatu min insanin kafirin, koda kuwa ganin daga mutum ne wanda yake kafiri. Yace wa qad shakkalat tilka da'awi al'arida, waɗannan ikirari wanda suke masu yalwa masu faɗi, sun kaman sun iyakance mana ko kuma sun zamo mana amilan qawiyan, amilan qawiyan, an gane, kaman dalili ne mafi girma lil khawfi, da mutum ya ji tsoro, wal faza'i, ya kuma razana, lada kathirin min atba'ihi, a wurin da yawa daga cikin magoya bayansa. An gane? Har akwai wani shehi a nan garin da yake maganan cewa duk wanda bai yadda Sheikh Inyas waliyi ba ne, ya ɗauki hotonsa ya sa a ɗaki shi da Inyas, ko ya ce in kai ba waliyi ba ne kamun abu kaza, ka tarwatsa ni, kamun kaza, kamun kaza, ya jira ya ga me zai faru da shi. An gane? To yanzu muridai suna jin wannan, kaga za su razana, za su ce to fa wannan ba bi shi ba akwai damuwa. Yawwa, sai ce to hatta kana afza'u ma yakhafunahu wa yattaquna sharrahu wa yas'aluna Allah, hatta kana wa yas'aluna Allah minhu. Yawa, hatta kana, har ya kasance, afza'u ma yakhafunahu, mafi girman abin da suke tsoron sa, wa yattaquna sharrahu, suke neman Allah ya kare su daga sharrinsa, wa yas'aluna Allah salamata minhu, suke ƙoƙarin Allah ya kuɓutar da su daga gare shi, wa yasta'izunahu minhu, suke neman kariyan Allah daga shi, huwal khuruju min ahadihi, shine fita daga alkawari da suka yi na bin Inyas. Suna tsoron wannan. Walin silahu min awsati hizbihi, da kuma zamewa, su zare kansu daga cikin taron magoya bayansa. An gani? Daga tsakiyan taron magoya bayansa. Wal bu'du an janabihi, su kuma yi kuma suna neman tsari daga nesanta, su nesanta daga kulawarsa. An gane? Janab yana zuwa da ma'anan ɓangare, ko yana zuwa da ma'anan kaman kulawa, ar-ri'ayatu, yana zuwa da ma'anan ri'aya, kulawa. An gane? Yana kuma zuwa da ma'anan farfajiyan gida, irin filin gidan na haka. In an ce janabun rasul, shine abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na matsayinsa na wanda abubuwan mallakansa ne. Kun fahimci abin ba? Yawwa. To suna tsoron kar su nesanta daga janabi na Sheikh Inyas, wato daga kulawansa da kuma kusantansa da wasu haƙoƙinsa. Ya ce wa qad marra bina, haƙiƙa ya wuce ana, wato ya riga da ya gabata mana, anna Sheikh Muhammad al-Mushri, cewa Sheikh Muhammad Mushri kana sharifan alawiyan, wato ya kasance sharifi ne, ɗan dangin Ali bin Abi Talib, wa ibn Sheikh Ibrahim nafsihi, ko wa ibn Sheikh Ibrahim nafsihi, ko kataba ilaihi. To ɗan Sheikh, wato ɗan malamin Sheikh Ibrahim Inyas zai fi bayyana. Wabna, ɗan Sheikh Ibrahim Inyas, malamin Sheikh Ibrahim Inyas, nafsihi, shi karan kansa, kataba ilaihi ya tulubu minhu, ya rubuta zuwa gare shi yana nema an yujaddida lahu ahadahu, da mene? Ya jaddada masa alkawarinsa na yi masa biyayya da bin wannan ɗariƙa. An gane? Ya ce wa yadmana lahu huwa wa ahaluhu, ya kuma ba shi lamuni shi da iyalansa. Wa yadmana lahu huwa wa, za a ce ahala baitihi kenan ko, Wato ya masa lamuni shi da mutanen gidansa, an ya mutu ala ahadihi, da su mutu akan yi masa biyayya, wa mahabbatihi, da sansa. Wa sarraha bi annahum idza fazu bidhalika, ya kuma bayyana cewa in suka samu rabo, suka samu haka, kafahum min jami'il matalibi, to haka ya wadatar da su daga duk wani abu da ɗan adam zai nema. Allah Ubangiji ya kare mu. Ya ce ashiran, na 10, iddi'a'uhu anna lahu tasrifan fil kaun. Yayi ikrarin cewa shi ma yana, wato yana da hannu a gudanar da mene? Duniya. Min abatili hadha rajuli, daga cikin ƙarerayin wannan mutumi, iddi'a'uhu, ikrarin da yayi, anna Allah qad khassahu bit tasrifi, Allah madaukakin sarki ya keɓance shi wurin gudanarwa, fil kauni, a duniya, wa annahu idza qala lishay'i kun yakun, shi ɗin nan in ya ce abu ya kasance, to dai kasance, bila taswif, ba wani saufa a ciki. Wato abun nan zai iya kasance, wato saufa shine kamar saufa azhab, yaya za a fassara shi? Da sannu zan tafi. To kaga kaman babu tabbas, ba lallai ka tafin ba, abu ne da zai faru nan gaba wanda yake nuna istiqbal. To shi bila taswif, ba sai yayi wani taswif ba, kawai in ya ce abu yayi yanzu yanzu nan kawai abun zai yiwu. Fa yaqulu, ga abun da yake cewa: Hamiltu sirra khatamal wilaya, jama'tu bayna dhawqi wad diraya, anshadani lisanu halil jari tahaddusan bi nafhatil bari, imtala alhawdu wa qala qatni mahlan ruwaidan qad mala'tu batni, qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani ittakhadhtuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila. Yace hamiltu sirra khatamil wilaya, duk wani sirri da ka sani na khatamul wilaya wanda ya rufe walici, shine waye? Sheikh Ahmad Tijjani. An gane ko? Yace to duk sirrinsa ya mene? Ya ɗauke shi. Jama'atu baina dhauqi wad diraya, yace na haɗa tsakanin ɗanɗanon imani da kuma ilimi. An gane? Ya ɗanɗana imanin shine azzauq, wad diraya kuma ya haɗa ilimin. Anshadani lisanu halil jari, yace in an ce lisanul hal shine yanayi yayi bayanin abu. Kai ka zo ka ce ahlus sunna ne kai, kaka mazharinka na mene? Ahlus sunna ne, amma wazifan juma'a da kai ake yi, taron maulidi da kai ake yi, wasu abubuwa da kai ake, sai mu ce to lisanul hali yukazzibuka, wato yanayi na abin da ya bayyana a fili yana ƙaryata abin da ka mene, abin da ka faɗa. Sai a ce kai batijjani ne ko kai wani dai abu ne daban. Kun gane abun? Sai ce to anshadani lisanu hali, ya ce to ai yanayi na da kuke gani ya riga da ya rera mun waƙa. An gane? Yanayi na aljari wanda yake gudana a yanzu, kuna gani ne, kuna rayuwa da ni, kun san yanayi na abin da yake gudana. To shi yake rera wannan waƙan, zai gaya muku yaya nake. An gane? Mun sautaran kai abin kirki ba a yabe ka ba, ya kaɗan yabi kanka kai ma. An gane? Wai akwai wani karin magana na inyamuri, na mene, inyamurai ko? Wai the lizard that fall down from a high iroko tree says that I will praise myself if no one else did. Ko? Lizard a wannan kadangare ne, kun san bishiyan iroko ko ya fi kowanne tsayi. To daga can ƙwaloluwan bishiyan ya yi tsalle sai ya faɗo ƙasa, ya tuma a ƙasa haka. Sai ya ga ba wanda ya yabe shi, ya kalla, ya kalla, ya ji shiru, ya ce to, ya ce tunda na faɗo daga can sama na zo ƙasa kuma lafiya na ƙalau, ko ba ku yabe ni ba ni zan yabi kaina. To ina ga kaman ba a fito da abun da ke nema ba ne, sai ya ce to bari ya bar lisanul hali ya yi magana ta bakinsa. Kun fahimci abu? Yawwa. Sai ya ce tahaddusan bi nafhatil bari, amma fa zan yi magana ne da kyauta na Ubangiji, wato zan yi magana ne akan kyautan da Allah ya bani. Nafha yana zuwa da ma'anan atiyya, yana kuma zuwa da ma'anan arra'ihatu tayyiba, ƙanshi kenan ko? Yawwa, to nan sai mu ce dan yi magana ne Akan wasu kyaututtuka da Allah ya bani. Imtala alhaudu, ya ce ni kan dai kududdufi na ya gama cika. An gane? Kududdufi na ya mene? Ya gama cika. Wa ƙala, sai ya ce ƙatini. In an ce ƙatini shine mai kula da ni. Ƙatini, shi wannan kududdufin shi ya yi magana, ya ce ƙatini, ya ce mai kula, ya ce ya kai mai kula da ni, mahalan, ka bi sannu a hankali, ruwaidan, ka yi kaɗan kaɗan, qad mala'atu batani, na gama cika cikina. Wato duk wani abun da ke nema ya gama cika. Shi yanzu bai so ma Allah ya bashi wani karaman, saboda ba inda zai sa shi, ya gama kurewa. Kun gane abun kuwa? Ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, haƙiƙa Allah ya keɓance ni da ilimi da kuma juya duniya. In qultu kun, idan na ce kun ya kun, to abun zai kasance bila taswifi, ba sai na sa saufa ba ko na sa insha Allahu ba wannan. Lakinnani ittakhadhtuhu wakila, sai dai ni ɗin nan na riƙe Allah ya zama shine wakili na, ni ba dan yi ba, Allah yayi. Kun gane abu? Shi abin da ya sa baya ce kun fa kun, saboda ya tunda Allah ya bashi, to sai ya bar wa Allah. Allah sai ya sa Allah wakili. Me yasa ya sa Allah wakili? Ta'adduban, saboda ladabi. Amma Allah ya riga da ya gama bashi hakkin. To amma tunda Allah ya masa wannan karaman, ya ɗaukaka, sai ya ga bari ya yi ladabi wa Allah, ya bar Allah ya ci gaba. To da na masa wannan ladabin ne, fakhtara ni khalila, sai ya riƙe ni a matsayin khalil, masoyi. Kun san ai akan ma kyauta kaɗan ji kunya haka, kaga cewa kyautan yayi girma, sai kaɗan kaɗan ja baya. An gane? Yawanci kuma ana yin haka ne, ni a yanda nake ɗauka, in ka rena wanda ya baka kyautan. An gane? Ya taɓa faruwa da ni, muna a secondary school, muka kai ziyara wani wuri. Babban mutum ne fa, sai ya ɗauki kuɗi ya ba mu, duk aka ƙi karɓa. Na ga fa da gaske ba za su karɓa kuɗin nan ba, kawai na wuce gaba na je na karɓa kuɗi. An gane? Sannan muka fito suka ce araba, na ce ba wannan maganan kuma. Ai tun da kuka ƙi karɓa, na ce wani irin falsafa ne, mutumin da ka san ya fi ka, ka san zai baka miliyoyin wannan, ya baka abu ka tsaya wani nonnokewa. To me amfanin nonnokewan? Kai fa kana da bukatan abu, me za ka nuna? An gane ko? In kaga ka ƙi karɓa, to wani abu zai iya biyowa baya. Wannan kuma darajanka da matsayinka ya fi ma komi a duniya. Ko ka san mutum ne mai gori, wata ran zai iya goranta ma, an gane? Ko kuma darajanka da matsayinka zai ragu a gunsa in ka karɓa. To amma duk babu irin waɗannan itibarat ɗin, ba wayewa ba ne, wauta ne mutum ya fi ƙarfin abu ya baka wai ka ƙi karɓa. An gane ko? Annabi ma na karɓan kyauta sosai ma, sosai sosai. To yanzu a nan wurin sai Allah ya baka abu, sai ka ce a Allah ka kawai, sai ka ji kunya, sai ka ce Allah ya bar kayansa. A ina ka taɓa yin haka? Allah ya sa mu dace. Ya ce wa hadha la shakka, ya ce wannan babu kwakwanto, iddi'a'un ala khususiyatir rabbi. Ok, haka wa hadha la shakka, wannan babu kwakwanto, i'tida'un ala khususiyati rabbi, wannan aikin ta'addanci ne akan wasu abubuwa da suka shafi Allah kadai subhanahu wa ta'ala, tsarki da ɗaukaka ya tabbata a gare shi, wa sifatihi, kuma ta'addanci ne akan sifofin Allah. Faqad qala ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya ce, innama amruhu, iyaka shi al'amarin Allah in kana so ka san shi, idza arada shay'an, shine idan Allah ya so yayi wani abu, an ya ƙula lahu, shine sai Allah ya ce masa kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Fa kaunu Shaykh Inyasi, to kasancewan Sheikh Inyas bi hadhihi al-mathabati, wato ya kai wannan matsayi, bi hadhihi al-mathaba, bi hadhihi al-manzila kenan, ya kai wannan matsayi, ma'anahu, abin da yake nufi, annahu rabbun ghairullah, shi ma yanzu ya zama wani ubangiji ne wanda wannan ubangijin ba kuma shine Allah ba. Wa hadha min jinsi qawli fir'aun, wannan kuma yana ɗaya daga cikin jinsi ne na faɗin Fir'auna, ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku mafi girma. Warrajulu, shi wannan mutumin, ya'uddu nafsahu kabiran min kibaril awliya, yana ƙirga kansa ne ɗaya daga cikin manya-manyan waliyai, wa qutubal aqtabi, kuma shine qutubin qutubai, gausin gausosi. An gane? Faqad sa'ala Sha'arani shaykhahul Khawwas, ya ce al-Imam Sha'arani Ya tambayi shehinsa al-Khawas. Za ku ji ana yawan kawo al-Khawas ko al-Imam al-Khawas. Ya ce hal yu'ta ahadun min al-awliya tasarrufa bi kun, shin akwai wani a cikin waliyai wanda ake bashi daman yayi ikonsa akan wannan kalman kun fi hadhihi dar, a wannan duniya? Faqala, sai ya ce na'am, ya ce haka na faruwa. Bi hukumil irthi li rasulillah sallallahu alaihi wasallama, a babin hukunci na mutum ya gaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu, domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tasarrafa biha, yayi tasarrufi da wannan kalman, fi iddati mawatina, a wurare daban-daban da yawa. Min ha, daga cikin su, qauluhu fi ghazwatin, wannan magana da ya faɗa a yaƙi, ya ce kun aba zarrin, lokacin da aka je yaƙin Tabuk. Ko kun san yaƙi ne da mansalama an juma kusan ba wani yaƙin da mansalama ya sa ido sosai akan waye ya zo waye bai zo ba kamar yaƙin Tabuk. Duk wanda bai zo ba ya san shi, duk wanda ya zo ya san shi. An gane? To daga cikin wanda ba a gansu ba akwai Abu Zarrin. Shi kuma Abu Zarrin, matsalan da ya samu, an ɗauko an fito ana ta shirye-shiryen tafiya, abun hawansa ya samu matsala. Ya ma fito da abun hawan ya biyo sawu, daga baya dai ga abun hawan ba zai iya kai shi ba, ya dai rabu da abun hawan, ya loda kayansa a ka, ya kama kafa. To a hanya an yi ta ce ina Abu Zarrin, wasu suka ce ai sun san abun hawansa yana da matsala, suna ga yana tahowa a baya. Na'am.
Habasahu burdahu.
E a ba shi kuma Ka'ab ne. Abun na kama ne, Ka'ab ne wannan, an gane ko? To shine sai ana cikin tafiya can sai aka hango wani daga wani alaman mutum daga nesa. To a nan sai musulma ya ce kun aba zarrin, an gane? To su abin da suka ɗauka shine wannan mutumin ba Abu Zarrin ba ne. Da musulma ya ce masa kun Abu Zarrin ne, sai ya rikide ya zama Abu Zarrin ɗin. Kun ga wannan na? A Abu Zarrin ne, gashi na hadisin zai ƙara magana kai, an gane? To wannan ɗin, kun ga wannan abu ne a zahiri gashi nan mai sauƙin ganewa. Sai ya kasance Abu Zarrin, har manzo Allah sallama ya ce rahimallahu Abu Zarrin yamshi wahadahu wa wannan ya ishu wahadahu wa yamshi wahadahu wa yamutu wahadahu wa yudfanu wahadahu, an gane? Kuma hakan ya faru har lokacin da mutuwa ta riske shi, daga shi sai ina ga matansa da ɗansa suna tafiya na yawon yaɗa da'awa. Mutuwa da ta riske shi, kuma ina ga yaron kaman ƙarami ne, na manta da actual abun ɗin. To amma he musu wasiyan cewa in ya mutu kawai su masa iya abin da za su iya na mene likafani, su ɗauke su sa shi akan hanya kawai su tafi abunsu, an gane? Kuma abin da suka yi kenan, suka zo suka sa shi. To amma suka gagara tafiya, sai ga tawaga ta wani ta sahabban manzar salama sun zo, suka yi tuntuɓe da abu cikin dare, suka duba suka ce waye wannan? Ya suka fito suka ce ai Abu Zarrin ne. A lokacin sahabin namanta sunan sai fara kuka, ya tuno wancan magana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? To amma hadisin akwai magana a kansa, zamu ji. To wannan hadisin yana ɗaya daga cikin abin da suke kafa hujja. Akwai hadisi na kuma na shi Ka'ab ɗin, an gane? Shi ma duk a wannan yaƙin ne abun ya faru. To ya ce kun abazan, faqala lahu, sai ya ce masa fahal tasarruful awliya'i bi kun aula aw tarkuhu? Sai ce to tunda yanzu waliye suna iya juya kalman kun, to shin su yi amfani da kalman su dinga juya duniya shi yafi, ko kuma su bari kar su yi? Faqala al-Khawwas, sai Khawwas ya ce tarku tasarrufi biha martabatul akabir, mutum ya bar tasarrufi da ita wannan daraja ce ta mene? Manya-manyan mutane, allazi amilu ala qaulihi ta'ala, wanda suka yi aiki da faɗin Allah maɗaukakin sarki, Allah tattakhidhu min duni wakila, da kada ku riƙi wani koma bayana ya zama wakilinku, an gane? To kamar in sun yi tasarrufi sun riƙi Allah ba wakilinsu ba. Fatarakul haqqa ta'ala, saboda haka suka bar Allah ta'ala ya tasarrafu lahum. Ko na an sa nan akwai kuskuren rubutu ko wasali, ya tasarrafu lahum biha adaban, Allah yana tasarrufi da wannan kalma, yana juya ta, yana juya musu ne fa, amma kuma sun bari ne adaban sabida ladabi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ashe a banza ake sa 'yan Shi'a a gaba, saboda nasu ne ya fito mene fili.
Allah ya kare mu. Ya ce wali hadha taqriri ashara Sheikh Inyas, da wannan tabbatarwan ne Sheikh Inyas yake mana nuni ila annahu taraka tasarrufa huwa aidan bi hadhihi al-kalima kun, cewa shi ɗin nan ya bar tasarrufi da wannan kalman kun ɗin ne ta'adduban lillahi, sabida mene? Ladabi wa Allah, li'annahu ittakhadahu wakilan, domin ya riƙe Allah ya zama shine wakilinsa. Kun ga Allah ya zama masa ma'aikaci. Wa dhalika fi qawlihi, wannan abun ya bayyana ne a faɗin sa, lakinnani ittakhadtuhu wakila ta'adduban wa ikhtarani khalila, sai dai ni ɗin nan na riƙe Allah ya zama wakili na ne domin ladabi wa Allah, shi kuma Allah da na masa haka sai ya zaɓi ni na zama khalil. Kun ga manzar salama bayi da khalil, yace law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalil. Khalil guda biyu muke da su addinin musulunci, Khalilu Ibrahim da Khalil Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An gane? To gana uku kuma Inyas, an gane? Shi ma ya zama khalil. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Akwai wata da ta turo mun tambaya, ta ce ita fa wannan karatu tana ga in ba a fito da aƙidan fili wani zai ɗauka ana tabbatarwa ne. An gane? Ya ce akwai masu bi da za su iya ɗaukan cewa tabbatarwa ake yi. An gane? To mun faɗa tun farko daman, ai shi ɗin mai littafin shi ma tabbatarwan yake so yi da farko. In ya tabbata kuka gane, sai ya zo ya warware. Kun gane abu? A tabbatar da aƙidan akwai ta, haka ne, haka ne, to daga baya sai a zo a warware. To kamar karatun na tafiya da tabbatarwa ne da warwarewa. An gane? Sai dai mutum ya riski ɓangaren tabbatarwan ne kawai sai ya ce to ba mamaki. Yawwa, shine. Alaikum salam.
Idan aka zo aka tabbatar din, sai a rinka wajen bambanta, sai a ce to sai malam ya ce a inda shi malam zai warware abu.
Ok.
Sai ya nuna alamar yadda zai warware abu.
Ok, alaman warwarewa. Na gane, na gane. Ta to yanzu dai kenan kamar nan wa hadhihi al-maqula, sai wato Dr. Sani ya ce ko yawwa wannan maganan, an gane? Ita ma ciro ta wannan maganan, hiya nafsuha allati su'ila Sheikh Ahmad Tijjani, irinta ne aka tambayi Sheikh Ahmad Tijjani anha akanta, fa awdaha khalfiyatiha, sai yayi bayani akan abin da yake, wato abin da ya shafi wannan kalman shine khalfiyat. Sai ya bayani akan duk abin da ya shafi kalman, wa abana an maqamiha al-azim, ya kuma yi bayani ya fayyace dalla-dalla akan matsayin wannan kalma mai girma. Fa fi Jawahirul Ma'ani, domin a cikin Jawahirul Ma'ani, su'ila Sheikh Tijjani anil qawl al mansub li Abdul Qadir al Jilani, an tambayi a Sheikh Ahmad Tijjani akan maganan da aka danganta wa Abdul Qadir al Jilani, wa amri bi amrillahi, wanda yake ce ni fa umurnina da umurnin Allah nake yi, in qultu kun yakun, in nace kun to zai kasance. Kun ga wannan shine al'amarinsa da al'amarin Allah yake. Yace wa nahawhu min aqwalil qaumi, da kuma makamancinsa cikin maganganun waɗannan mutane. Fa ajaba bi qawlihi, sai ya amsa da faɗinsa, zalika anna Allah mallakahumul khilafata al-uzma, ai haka ya faru ne saboda Allah madaukakin sarki ya mallaka musu wato kalifanci mafi girma. An gane? Wastaklafahum ala mamlakatihi, Allah kuma ya mai da su su ne kalifofinsa akan daulansa ta mulki, tafwidan amman, kama a ce miƙawa na gaba ɗaya, an yaf'alu fil mamlakati kullama yuridun, da su aikata duk abin da suka so a wannan masarauta. Wa yumallikuhumullahu kalimatat takwin, kuma haka Allah yana mallaka musu kalma na kun, ita ce takwin ko. Mata qalu li shay'i kun, duk lokacin da suka ce ma abu kun, kana min hinihi, to zai kasance a nan take. Fala yasta'si alaihim shay'un, ba abun da yafi ƙarfin su, fil wujudi, a cikin halitta. Wa yulahadhu muhawalatul khawasi, to sai malam ya ce za mu iya fahimtan ƙoƙarin da shi al-imamul khawas ko ash-shaykhul khawas yake yi al-istidlala li hadhihi al-maqulati al-kufriyya, ya kafa hujja da wannan magana ta kafirci cewa suna da tasarrufi akan kun fayakun, bi hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce kun aba dharrin, wa huwa hadithun ghairu thabitin. Dakta sai ya ce wannan hadisin bai tabbata ba, asalin hadisin ma bai tabbata ba.
Akhrajahu al-Hakim, yace al-Imam Hakim ya rawaito hadisin a cikin al-Mustadrak ɗinsa. Wa fi sanadihi, a sanad ɗin hadisin, wane an wane an wane, akwai Buraida tubnu Sufyan, akwai Buraida ɗan Sufyan, wa huwa da'ifun, kuma shi mai rauni ne. Wa da'afa al-haditha, kuma daga cikin wanda suka raunata wannan hadisin akwai al-Hafiz ibn Hajar rahimahullah. An gane ko? To kun ga na farko hadisin mai rauni ne da suka kafa hujja da shi. Kun ga yanzu ba su da wannan hujjan. To sai mai ya rage? Akwai wasu abun da za su kafa hujja da su kuma. To ko da ba su ambace su ba, ko ba su ambace su ba, shi dakta ya ɗebo su sai ya yi magana a kansu. Sai ya ce wa hunaka hadithun thabitun, ya ce amma akwai hadisi makamancin wannan wanda shi ya tabbata fi sahihi Muslim, wanda yake sahihu Muslim, yumkinu an yustadalla bihi, yumkinu an yastadilla bihi almutamassikuna bi tilka alaqida, wanda suke riƙe da wannan aqida zai iya yiwa su kafa hujja da wannan hadisi. Wa huwa ma sahha anhu sallallahu alaihi wa sallam, shine abun da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala li Abi Khaythama al-Ansari. Ganan hadisin kan ya zo dakta, ya ce ma Abu Khaythama al-Ansari fi ghazwati Tabuk, a ghazwati Tabuk, kun Aba Khaythama, haka ka kasance Abu Khaythama. Wannan kan ya inganta. Ya ce wa hadha nassu sahihu, to wannan ingantaccen nassin, wa ma qablahu, da wanda yake kafinsa, fi haqqi Abi Zarrin, akan haƙƙin Abu Zarrin, law furida thubutuhu, idan muka ce ya halatta na shi Abu Zarrin ma, la yadullu ala ma yadhhabuna ilaihi, to hadisin bai nuni akan abin da suka tafi akai, dan su sun fassara abun ainihi ba Abu Zarrin din bane, wani abu ne kawai daban da ya ce kun Abu Zarrin, abun sai ya riƙe ya kasance Abu Zarrin. An gane? Sai ya ce to hadisin ba a yanda suka fassara shi bane, min i'tiqadi qudratil awliya, wanda har zai kai su da su sanya, wato da su yi imani da ikon waliyai, ala tahqiqi umurihim bi qawlihim, akan za su iya cimma dukkan al'amuransu su tabbatar da abin da suke so da faɗin su kun. Wa zalika ma naqashahu Dr. Muhammad Ahmad Law bi qawlihi. Wannan shine abin da Dr. Muhammad Ahmad Law ya naƙasha shi ta hanyar faɗinsa, wato ya yi raddi akan magana na Ashekul Khawas. Ya ce amma awwalan, ya ce amma da farko, fali anna zalika shabaha lam yakun ghaira Abi Zarrin, haka ya kasance ne saboda wannan shabaha. An ce shaba, kaga abu daga nesa ba za ka gane menene ba ne, kaga a mutum ne, wata dabba ne, akwai dai alaman abu tabbas, amma ba za ka gano menene ba ne. To wannan shine ake ce masa ashabahu. Sai ce to fali anna hadha shabah, kasancewan wannan abun da suka hango din, lam yakun ghaira Abi Zarrin, yace dama ba wani abu bane, shi din ne Abu Zarrin ɗin, wato bai kasance ba sai dai Abu Zarrin, shi shabahin dama na shi Abu Zarrin ɗin ne. Sai ya ce au Abi Khaythama, ko kuma tabbas na shi Abu Khaythaman ne, qabla qawlihi sallallahu alaihi wasallam, tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun fulanan, ka kasance wani. An gane? Dama wanin ne. To amma kawai ba mamaki shi man salama ya gan shi ya gano, saboda idansa ba irin nasu bane. Su sun hango shaba, shi kuma Allah ya bashi daman da ya gane waye ne. Sai ya ce kun fulan, kun fulan. An gane? Ya ce faghayatu ma fil amri, ya ce iya kwaloluwan abin da za a faɗa, annahu tamanna, manzo salama ya yi buri, an yakuna zalika shakhsul qadimu, a ce wannan mutumin da ya taho a bazarin Abu Zarri ne, ya yi buri a ce haka. Faja'a muwafiqan limaqtada umniyatihi, sai ya zo, wato sai maganan ya zo daidai da abin da manzo sallama yake burinsa. Aw annahu sallallahu alaihi wa sallama arafahu lamma ra'ahu, ko kuma a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gane shi ne da ya gan shi, su ba su gane ba. Faqala lahu, sai ya ce masa kun Aba Zarrin, ka kasance Abu Zarri. Bi ma'ana, sai mu ce ma'anan kun anta Abu Zarrin, kai Abu Zarri ne, au huwa Abu Zarrin, ko kuma shi Abu Zarri ne mai wannan zuwa. Kun ga kun ta zama kalima musta'ara. Sai ce fa fil lisani, a yaren Larabci, yuqalu lirrajuli yura min bu'din, kuma ana ce wa mutum da aka hango shi daga nesa kun fulanan, ka kasancewa ne, ai anta fulan au huwa fulan. Dama a Larabci akwai wannan. To wanda da a buɗe Larabcin a shiga sai a kawo hujjojin da yake tabbatar akwai wannan. Wa amma sani, yace amma magana na mene na biyu ko wannan fa duka maganganu ne na Dr. Muhammad Ahmad Law. Yace fa innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lam yakun lahu an yaqula li kulli ma yuriduhu, manzal salama bayi da wannan daman ya ce ma duk wani abun da yake so Kun, kasance, fa yakunu, sai abun ya kasance. Wala nasaba zalika ilaihi ahadun, ba wani wanda ya taɓa danganta haka ko mutum ɗaya zuwa gare shi, min ashabihi, cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa hum radiyallahu anhum ajma'in, kuma su ɗin nan Allah ya yarda da su gaba ɗaya, a arafun nasi bihi, sun fi mutane saninsa, wa khususiyatihi, sun fi sanin menene ya keɓanci shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma zakara min siratin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sa'annan sai ya ambata daga cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma yadullu ala kadhibi tilkal maqula, abin da ke nuni akan wannan magana ƙarya ne. Wa annahu sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbatar da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tawajjahu ila Allah bil ubudiyyati, yana fuskanta zuwa ga Allah ne a wurin bautansa, wal khudu'i, da kaskantar da kansa, wat tadalluli, shi ma kaskantar da kai ne, wad du'a lahu, yana kuma roƙon Allah an yahabahu ma yuridu, da Allah ya bashi kyautan abin da yake so, wato Allah ya bashi abin da ya nema yake so a wurin Allah. Wa yusrifa anhu su'a, kuma yana roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawar masa da duk wani mummunan abu. Walam yakun min sha'anihi qattu, ba a taɓa samu a cikin sha'anin manzo Allah sallama ko sau ɗaya ba, an ya qula li shay'i, da ya ce ma wani abu kun, kasance, fa yakunu, sai abun ya kasance. Abin da muka sani, in yana buƙata a wurin Allah yakan ƙara dagewa ne a bauta da kuma mene? Addu'a. Allah ya sa mu dace. Na'am. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.